Ta duka bai ɗaya. Mu bar biya zuciya, kar mu yi aikin da na sani a rayuwa.
Yaƙi da zuciya, ma'aurata duka bai ɗaya.
Ma'aurata.
Mu bar biya zuciya, kar mu aikin da na sani a rayuwa.
Ma'aikata alkhairi yan uwanmu, ba zalunci ba. Mu yaƙi da zuciya, kar mu bar ta ta yi halin zamba. Ku zauna su mulkalau ma'aurata, ku kora halin gaba. Mu yaƙi da zuciya don mu samu kyawu na rayuwa. Yawa.
Yaƙi da zuciya, ma'aurata duka bai ɗaya.
Ma'aurata.
Ke za ki bari ya ƙaro muku kishiya a gidan nan?
Haba ƙawata, ke ma yaushe kika fara shiga cikin jerin matan nan da suke zuwa gidan mutane suna zuga su akan zaman su da mazajen su?
Ta kama kwalar rigata ta yamutsa ta.
Wai kana nufin ita ta shaƙe kaka?
Shaƙewa na gaya maka, sai da ta jijjiga ni, ta jijjiga ni mata tukunna.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ai da
Ka tafi ka bani guri, ba na son ganin ka.
Wannan takardun Buhari, da Allah ka je ka haɗa su kai kamata. Saboda lokaci ya riga ya ƙure mana, kuma gashi gobe za mu yi baki.
To insha Allah.
Saboda haka da sauri ake son su da Allah.
In Allah da zan haɗa su. In Allah da.
Karta.
Na.
Ka yi haƙuri ne.
To na.
Dan ne ba za ka damu da Allah datas ɗin da muka yi magana.
Na.
Kai ƙoƙarin ka koma ofis ka haɗa musu zuwa gobe.
To insha Allah.
Ina fatan dai aiki bai ma yawa ba.
Ai an Allah za su.
To na gode.
Allah da ba matsala.
Allah ba da sa'a. Wato gaskiya yaron nan Buhari yaro ne mai kirki na gari, mai sanin ya kamata, sannan gashi da ibada akan lokaci da kuma girmama na gaba da shi. Wallahi tallahi.
To ai Alhaji, duk ka kwashe halayyar ɗan adam ka ɗora masa shi shi kaɗai.
Ai yaron ne ya cancanta da haka, ko in ce ya fi haka ma. Kuma ko ke zaki zauna da shi, ina tabbatar miki zaki tabbatar min da wannan halayen nasa.
Ikon Allah.
Wato samun irin wayannan yaran a wannan zamanin masu biyayya da sanin ya kamata gaskiya yana da wahala. Ina ma dai a ce yaron nan ɗana ne.
Alhaji zai iya zama ɗanka.
Ta yaya?
To kai da kake da ya budurwa, idan ka aura masa, ai Buhari ya zama ɗanka.
Haka ne, kin yi tunani mai kyau, to amma ki fa iya sani cewa za a iya samun matsala idan suka ji a junansu ba su fuskanci juna ba, ba sa son junansu, ai kin ga kuma abin ya zama ba daidai ba.
Abin da nake so da kai Alhaji, za mu iya wata ƙirƙirar wani lokacin da za su dinga haɗuwa da junansu. To idan suka shaƙu, idan aka burjiro musu da wannan, za mu samu nasara.
Kuma gaskiya kika faɗa, hakan za a insha Allah zan ga yadda za a yi. Yes. Ba, zauna mana. Da Allah ina son aike ka gida ne, amma da sauri zaka je ka dawo. Akwai kaya suna nan a mota, sai ka tafi da mota ka kai Rukayya za ka kaiwa. Eh, maza maza.
Kulle na wajen?
Ina ciki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya. Ya barka. Na gajiya.
Ya gida?
Lafiya lau alhamdulillah. Lafiya lau alhamdulillah.
Zauna mana.
A wannan ma ya isa ba kuma. To shi kenan.
Gidanku ne fa.
To na gode Hajiya. Na gode. Masha Allah. Alhaji ne ya aiko ni sa ya ba ni saƙon kawo Rukayya.
Madadin kuma ya ba direba ya kawo?
Ya Hajiya ba kuma, ai ni da direban duka ma'aikata ne.
Rukayya! Rukayya!
Na'am.
Lafiya lau, ina gajiya. Ya makaranta? Masha Allah. To Hajiya. Alhaji ne bani sako ce in kawo miki ko? Yawo. Ya ce ki kira shi a waya zai gaya miki yadda ake. To, Daja ta zo sai ki ce mata na tafi ko? Yawo. Sai a gaya mata. Wa alaikum salam Hajiya.
Ba dai tafiya za ka ba?
Eh, tafiya zai.
Kai Rukayya ba ta da kirki. Ko ruwa ki kawo mishi ya sha ba?
Ya Hajiya, ba komai. Tunda ba zama na zuwa ba.
Ai haka? Dan ɗauko mishi ko lemo ne ya ɗan sha ko?
A Hajiya, a bar shi. Na gode sosai.
Shikenan, ka gaida gida.
To insha Allah.
Na yi godiya.
To Rukayya.
Allah ya tsare.
Sai an jima ko insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Eh Hajiya. Hajiya, barka da huta. Ba gajiya. Masha Allah. Alhamdulillah. Yawa.
Yawa, dama mama, ina so in faɗa miki. Ki yi wa Buhari magana, ya riƙa sakin jikin shi da ni. Kuma sai ya riƙa ya bani girma sosai. Na gaya mishi da ni da shi duk ɗaya ne.
Ya yi me ya kawo haka? Kai faɗan gidan nan ne fa Buhari. Kuma ita ‘yar uwarka ce, to ka saki jikinka.
Insha Allah.
Akwai abincin ku a kicin.
To ma.
In kin huta sai ki abin
Ta.
Kin kyauta. Haƙara ta ke kaiwa ko?
Ai kai ne.
Alhaji, mun yi magana da Alhaji Musa, yana America. Amma na gaya masa duk abin da ake ciki, ya ce idan ya dawo zai duba ya gani ko nawa ne zai bayar don a cika a sai kayayyaki. In ya so daga ƙarshe sai a ga riba nawa aka samu sai a raba.
Na ji daɗi, wato gaskiya kana burge ni yadda kake kula da kamfanin namu, kana son kamfaninmu ka ga ya haɓaka. Wallahi shi sa na ɗauke ka tamkar ɗan da na haifa.
Alhaji, in ban taimaka wajen ci gaban wannan kamfanin ba, wa zan taimakawa? Ina ɗauke ka tamkar mahaifi ne. Ci gaban ka ci gaba na ne, Alhaji.
Gaskiya ne wannan.
Na'am.
To na gode, Allah ya saka da alheri.
Allahumma amin Alhaji.
Da Allah na manta.
Na'am.
Za ka wakilce ni taron iyayen yara da aka gayyace ni a makarantar su Rukayya.
Na'am.
Saboda ayyuka sun sha kaina, ba zan iya samun damar zuwa.
Shi kenan insha Allah. Kamar ƙarfe nawa?
Ƙarfe 3 ne. Amma kai sai ka tafi ƙarfe 2:30 saboda za ka biya gida ka ɗauki Rukayya ku tafi da ita.
Insha Allah. Na'am.
Saboda haka sai ka ɗauki kullum mota ta idan ka tafi da ita.
Na'am. Shi kenan. Na barka lafiya.
To madalla.
Na barka lafiya.
Sai kun dawo. To bikin Rukayya ya matso kusa. Saka shine nake so idan har kana da wata tsayayya sai a haɗa da bikin Rukayyan da naka a yi su lokaci guda. Shin kana da wata tsayayya ne ko kuwa?
Alhaji, babu.
Baka da tsayayya?
Eh, babu wata tsayayya.
To idan haka ne zan baka ɗan lokaci ka nemo wacce kake so, in ka zo ka gaya mun sai a haɗa da bikin Rukayya da naku a yi gaba ɗaya.
Eh Alhaji, wato.
Wato me?
Daman.
To kaga duka kwantar da hankalinka. Idan dai wannan ne to ka je ka samu Hajiya, watakila za ka fi sakin jikinka da ita ka faɗa mata abin da ake ciki saboda kana ji daga bakinta.
To na gode.
To shikenan, to madalla.
Alhaji.
Na'am?
A waɗannan 'yan internship nan da aka kawo?
To.
Ina ganin ya kamata mu ɗan samu wani abu ba su.
Su nawa ne ne?
A su biyar ne.
A to a ba su mana. Ina ga ko 15 15,000 aka ba su ai yayi ko?
Ok, za mu ci gaba da biyan su tun da wata 6 za su yi.
Ya kamata.
Duk wannan kuɗi?
Eh, to ya za a yi? Ai hakkin su ne. Na gode Buhari.
Kuma dai akwai wata magana Alhaji.
To, Buhari, ka saki jikinka. Ka san abin da nake so da kai? Gaskiyar lamari, ina so ka yi min cikakkiyar bayani. Ba don komai ba, kana son Rukayya?
Ku ci gaba da bibiyar shafin Media City TV akan manhajar YouTube domin kallon shirye-shirye na ilmantarwa, ƙawatarwa da kuma abubuwan da suka shafi Kannywood.
Na daɗe da fuskanta haka. Kana so kana kaiwa kasuwa. Rukayya. Kina son Buhari? Na gode Allah. Ba na son wani kai kawo. Ku gaya min sahihin gaskiya. Ba na son wani ɓoye-ɓoye. Na fa daɗe da fuskantar wannan yanayin da kuke ciki. To kuma me abin wani ɓoye-ɓoye? Kai jama'a, Allah ya shirye ku. Na dai fuskanta. To shikenan, babu wata matsala. A ai sa ai a sa'a.
To, wani. Kina wannan kallon ba na so sai in ji ba na son tafi in barki.
To mu zauna tare.
Zauna.
Ka taya ni zama.
To dan na je office kuma Alhaji ya tambaye ni fa ya ce na tsaya.
Sai ka ce mishi ka tsaya ka kula mishi da ishi.
Kina so a kore ni a aiki kenan. To shi kenan. Sai na dawo ko? Ba addu'a.
A da lafiya.
Sa.
Allah ya kiyaye, Allah ya bada sa'a. Wa alaikum salam. Su Basira ne yau a gidan nawa?
Wallahi yau.
Ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gari?
Lafiya ƙalau.
Sai yau kika ga daman zuwa min gidan nawa?
Wallahi sai yau na zo, ai ga na kawo kaina.
Ok, to shikenan. Ah, kar ki damu. Bari in kawo miki ruwa.
Rukayya. Dan Allah ƙawata, ina jin wani labari. Shin da gaskiya yaron mahaifinki kika aura?
Gaskiya ne.
Haba, da wayanki, da iliminki, ga ki kyakkyawa ki rasa wanda za ki aura sai yaron mahaifinki. Kuma shi yaron mahaifin nan naki na ga ba son ki yake ba, ga maza su da yawa a gari wanda za su aure ki, ki rasa wanda za ki aura sai shi. Kuma yaron nan ya aure ki ne saboda ya ci dukiyar mahaifinki, ba wai dan yana miki son Allah da Annabi ba ne. Amma ni dai yanzu shawarar da zan baki in za ki ɗauka, ki kashe auren nan. Kin ga in kika kashe auren nan, in kika fita, kina da waɗanda za su aure ki da yawa, ga manyan yara nan a gari masu manyan motoci. Za su aure ki, kuma a hakan ma yanzu sun fi son su su ringa auren zaurawan da suka fito daga gidan mijinsu.
To, me kike so ki ce, Basira?
To, ni dai shawara na baki, kuma na ga kaman dai baki karɓa ba. In kin karɓa ya miki to, amma dai ki kashe auren nan ya fi miki alkhairi. Ki bi manyan yara. To, ni dai tafiya zan.
To shikenan, na gode. Ki gaida gida. To.
Honey. Oh, bismillahir rahmanir rahim. Ya.
Da Allah malam ka dakata, yau ban san hayaniya.
Ka fita na barki lafiya lau. Kuma me yake faruwa? Subhanallah. Lafiya muka rabu da ke fa. Wani abu ne miki? Rukayya.
Kai da Allah malam dakata da Allah. Ni kawai ka sauwaƙe mu.
Baki da hankali ne? Kin taɓu ne?
Kai kaga ko ka sauwaƙe mu ko baka sauwaƙe mu, gobe zan tafi gidanmu.
Nishaɗantar.
Ko ka da bai miki sai suke gidan baki da hankali.
Ni ko nake da hankali.
Ba hankalin anan.
Ni ko nake da hankali, na gane duk abin da kake nufi. Kana nufin ne daman ka ci nasara ka mallaki dukiyar mahaifina.
Lafiya? Me ke faruwa? Waye ya mutu? Ki daina kuka ki mun bayani. Waye ya mutu?
Ka tabbata wannan shine abin da ya faru tsakanin
Alhaji, abin kenan da ya faru.
Ka samu labarin abin da ya faru kenan ko?
Buhari ya gaya mun, amma so nake in kira ta ji daga bakin ta.
Da na ji ai bakin ciki ya riga ya kama ni. Raina ya ɓaci sosai sosai. Kawai ba ta fa da wani hujja fa Alhaji. Shashancin banza ne kawai.
Aiko ya kamata ki san mafita, saboda wannan ba shi bane ba.